Wannan wata na Ramadan, insha Allah ta'ala, wanda yake daidai da watan wanda ya kasance watan Turawa ne kwan biyar ne da 24.
Wata 24.
Muna ci gaba a cikin tafsirkin wannan aya ta cikin Suratu Al'an'am. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna ma yastajibu allazina yasma'un, inna ma yastajibu allazina yasma'un. A ayoyi na gaba waɗanda suka gabata, Allah ya ta faɗa akan halayen kafirai ta yanda ba sa sauraron annabi, sannan ko da sun saurara ma ba saurare ba ne mai amfani, sai dai su ƙaryata shi, saboda ba su yi imani da shi ba, ba su yarda da abin da yake faɗa musu ba, ba su yarda ma da Allah ne turo shi. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin isar da saƙon Allah ga inda aka umarce shi. To har ya kai mutanen nan suka ƙaryatar da ranar tashin kiyama, suke cewa ma na hannu bi mabu'usin, ba za a tada mu ba. Shi yasa Ubangiji Allah madaukakin sarki da ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda fala takunanna minal jahilin. Inda Allah ya ga dama ya so wa an ga mutane da kai ta musu wa'azi suka ki karɓa wa'azinka, da Allah ya so da ya tattara su akan shiriwa. Amma Allah Ubangiji madaukakin sarki ya batar da su, ba za su gane abin ganewa ba, ba za su saurara ma abin saurare ba, ba za su fahimci ba abin da ya kamata a fahimce shi, saboda duk abin da ka taho musu da shi sai sun maka jayayya, saboda su daman ba gaskiya suke so ba. Shi yasa duk mutumin da bai da son gaskiya, to ko me ka kawo shi ba za ka iqna'akin shi ba, ba za ka gamsar da shi ba. Shi yasa Allah Ubangiji a wurare da yawa irin wa'annan ya ce fa'arid anhu, ka bujire musu kawai, ka ba su baya, kakka kula da su, saboda su ba karɓa ba za su. Kakka ɓata, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, kakka tai cikin kana ɓata ma kanka lokaci, kana ɓata ma kanka rayuwa, kana bakin ciki da irin rashin karɓa abin da kake kwaso ka kwada musu. Allah Ubangiji madaukin sarki shine batar da su. Shi yasa Allah yake cewa law sha Allah, da Allah ya ga dama, da jama'ahum al-huda, Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya tattara su dukan su akan gaskiya, da ya tattara su duka akan gaskiya. Fala takunanna minal jahilin, to kaka kasance cikin wa'anda ba su fahimta, wa'anda ba su ganewa, wanda suke masu wanda ba su da sani. Sai Ubangiji Allah madaukakin sarki ce to inna ma yastajibu allazina yasma'un. Can Allah ya faɗi wa'anda ba sa ji, wanda ba sa ganewa, wanda ba su fahimta. Sai Allah ce to lalle wa'anda suke karɓa abin da annabawa suka zo da shi, lalle su ne masu shi. Kenan duk wanda aka yi mishi wa'azi, ko da ya ji abin da aka faɗa, amma bai aiki da abin da aka faɗa ba, ya ji bai ji ba, an gane ko, wa'azi bai aiki a gare shi ba. Kenan al-istijaba, al-istima shine alamatul istima, shine istijaba. Alama ta kashi a ganka kayi ka karɓa, amma matuƙar kashi baka karɓa ba, to ji bai amfani ba. Ina fata an gane. Shi yasa duk mutumin da zai sa yana sauraron karatu ko yana sauraron wa'azi ko yana sauraron kaza, sauraron wa'azi in ma ya kasance hujja ce a gare ka gobe gaban kashe gaban Allah, ko hujja ce a mi a kanka. Bai duk abin da aka gai na wa'azi ka taka shi, to Allah shi ma sai ya tambaye ka da shi. Ai ba baka sani ba ne, ai ba baka sani ba ne, cikin sani ne. Shi yasa duk wanga abubuwan da kake gani, Allah kamar yadda yake cewa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan, ba za mu ma kowa azaba ba sai mun isar da sako. Kowa sako ya iske shi, abin da Allah yake so da abin da Allah bai so, sai Allah ya bayyana komai da komai. An gane ko? Shi Allah ya sa ce rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna lin-nas 'ala Allahi hujjatun ba'da rusuli. A ce manzanne ne mubashirin, masu albishir, sannan almunzirin, masu tsoratarwa. Saboda me?
Kan mutane su ce ma Allah madaukin sarki su ce babu wani ba, ai ma ja'ana min bashirin wala nazir. Faqad ja'akum an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir, faqad ja'akum bashirun wa nazirun wallahu ala kulli shay'in qadir. To mai wa'azi ya zo muku. Shi yasa kaga Allah madaukin sarki ya ce innama yastajibu allazina yasma'un, wa'anda suke karɓa su ne wa'anda suke saurara su ne suke karɓa. Ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Shi yasa Allah madauki sarki ta ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasul, ku karɓa ma Allah da manzon shi. Idza da'akum lima yuhyikum, a lokacin da aka kire ku ga abin da zai rayar da ku. Wa'lamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, Allah yana iya shiga tsakanin mutum da zuciyar shi. Ga lokacin imani yayi kaki, dai lokacin da ka so imani Allah sai ya tare imani. Allah sai ya tare imani. Shi yasa Allah yake cewa walau tara iz yatawaffa allazina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum fazuqu azab alhariq, ko kuma walau tara iz zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azab al-huni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqqi wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Shi yasa Allah ce kakka so ka gani azzalimai wa'anda suke karyatar da annabawa, wa'anda ba su bin addini, wa'anda suna wasa da harkar addini. Allah ya ce to kakka so ka gani halin su lokacin da za su rasu. Kakka so ka gani, ka zo ka gani irin wa'anga mutanen. Shi yasa mutuwa ita take bambanta mutanen kirki da mutanen menene da mutanen banza. Kana iya mutum ka ta ganin shi kamar mutumin kirki ne, amma la'alla ba mutumin kirki ne. Kana iya ganin mutum kana ganin shi mutumin banza ne, amma a wurin Allah na menene? Mutuwa ita na daga cikin abin da yake rarraba mutane. An gane ko? Mutuwa ita take rarraba mutuwar mutane, take rarraba mutane. Shi yasa kake gani mutanen kirki Allah yana musu mutuwa ta gari. An gane ko? Kuma da yabo na gari da matsayi na gari. Mutanen banza kuma wanda suke munahuci kuma za gani suna samun mummunan mutuwa. An gane ko? Shi yasa Allah yake cewa iz zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku suna riƙe da ƙeyarsu, za su a riƙe ƙeyar, suna riƙe suna cewa akhriju anfusakum, maza ran ku fita, ana maran tsawa, ana cewa al-yawma tujzauna azabal hun, yau kun azaba za muku ta walakanci, bima kuntum taquluna ala allahi ghayra al-haq, saboda abin da kuke faɗa ma Allah na ƙarya, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, sannan kuma idan aka muku wa'azi ba ku saurara, kuna ma Allah girman kai. Allah sai ce musu laqad ji'tumuna furada, yau kun zo ku kadai, ku kadai, babu wanda shaidodin da suke tare da kai, babu wanda suke ɗarme maka gindi abin da kake yi. An gane ko? Duk wani mutum da kake gina wani abu akwai wanda ya ɗage yake dogaro da shi. An gane ko? To a lahira gaba Allah babu wani dogaro, ba wanda zai dogara da wani, kowa zai dogara da aikin shi, kowa da aikin shi ne zai dogara. Ina fata an gane da haka. Saboda haka kowa zai dogara da aikin shi. Saboda haka shi yasa Allah yake cewa bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haq, saboda abin da kuke faɗa ma Allah na ƙarya. Wa qalu in hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimabu'usin, rayuwar mu ce ta duniya ba za a tada ba. Sai Allah ce kuntum an ayati tastakbirun wa laqad ji'tumuna furada, yau kun zo kun kadai. Wa taraktum ma khawwalnakum, duk abin da muka baku na sarauta da mulki da girma da ɗaukaka da mutane kun baro shi baya. Wara a zuhurikum, bayan bayan ku. Wa taraktum ma khawwalnakum, Allah yake cewa kun baro abin da muka baro, abin da muka ba kun baro baya. Wa ma nara ma'akum shafa'akum allazina za'amtum annahum fikum shuraka, mu ga wanda kuke zato kuna ga za su kama mu. Allah ya ce laqad taqatta'a bainakum, yau fa ta cire tsakaninku, babu wani mai kama maka, kai kaɗai ne bawa zaka tafi wurin Allah. In ka karyatar da Allah kai kaɗai zaka mutu, kuma kai kaɗai Allah zai tada, kai kaɗai Allah zai tambaya. In ka karyatar da hadisan manzo Allah kai kaɗai Allah zai tambaya, kai kaɗai zaka mutu, kai kaɗai zaka yi kaza. Wala taziru waziratun wizra ukhra, rai wani bai ɗaukar ran wani, bari ba zai da wani kace in ya shiga aljanna ni ma ya tana da ni ya fito ne la. An gane ko? Kace cikan ka tukwana, nafsi nafsi ne. An gane ko?
Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kowa yana cikin shi, kowace rai a wurin Allah a jingina take, jingina ce. Ina fata an gane. Saboda haka shi yasa Allah yake cewa kenan su wa'annan mutanen innama yastajibu allazina yasma'un, wa'anda suke ji su ne mutane, su ne suke karɓa maka. Amma duk wanda baya ji, to wanda ji wanda yake ba mai amfani ba, to shine ba zai aiki ba. Shi yasa ana so musulmi ya yi ji mai amfani. Kan mu mai da wa'azi kamar yayi, ana wa'azi kallon malam, malam ne ke burge mu. A'a, menene muke karuwa a shi da cikin wannan abun, menene muke gyarawa, sannan mu mai da shi menene ibada ce. An gane ko? Kuma ka sa a ranka duk abin da ka ji in ka fita me za ka yi? Aiki za ka yi, ba kawai ka zo cika taro ne ba. An gane ko? Mafi yawa wanda mutane yanzu sai a hankali. Wa'azi za ka gani an ce wane wanda ya zo daga Ghana ko ya zo daga ina ne ko ya zo daga ca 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 da wanda ya kamata da wanda aka mu duka a ce Allahu akbar, ba a ɗauki komai ba. Ko ba haka ba ne? Kawai abin an maida shi ne yayi ne kawai, yayi ne kawai zamani. Kenan karatu ne ake wanda ake baya shiga cikin zuciya. An gane ko? Baya shiga cikin zuciya. Shi kuma ba taron wa'azi ba ne ake so ko mun yi taro mun je wa'azi. A wurin wa'azi menene ka amfana, mi ka bari, karuwa ake, haza huwa. To amma mutane sai gani wa'azi ya zama to kawai su abin yayi ne kawai. Ni na yi san malam wani, malam wani haushe ki ba, me yasa ki baka haushi? Ina haushe ka. Ko ba haka ba ne? Shi wancan me yasa kake son shi? Shi kuma baka san wannan. Ai duka hadisi ne suke karanta, duka Qur'ani ne suke karanta. To wannan san rai ne na al'umma da yanzu. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Shi yasa kaga wannan abun Allah kaɗai ya san maganin wannan abubuwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan magana, innama yastajibu allazina yasma'un wal mauta. Ubangiji Allah ya ce sai ce shi kuma matacce ya ba'asuhumullah, ko haka ne ko?
Na'am.
Shi kuma wanda ya kasance matacce ya ba'asuhumullah, Allah zai tada shi. Menene gaba aya?
Thumma ilayhi yurja'un.
Summa ilayhi yurja'un, sannan kuma gare shi ne makoma. Wasu malamai suka ce al-mauta shine kafir. Al-mu'min innama yastajibu allazina yasma'un sune al-mu'minun. Wal mauta huwa al-kafir. Kafiri shine matacce, li'annahu la yasma. An gane ko? Aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu maza nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Allah ya ce aw man kana maitan, da ba kai ba matacce ba ne. Allah ya kuma shi. Aw man kana maitan fa ahyayna, wanda ya kasance matacce ne sai muka yi menene? Muka raya shi. Waye mataccen? Kafiri. Ko da yana lumfasawa, yana cin tuwo, cin tuwon shi shi da dabba duka ɗaya ne a wurin Allah, ba rayuwar shi bata da fa'ida. Musulmi shine mai rai. An gane ko? Saboda haka wannan da aka ce wal mauta yab'asuhumullah, al mauta suka ce shine wannan kafiri. Yab'asuhumullah, Allah zai tada shi. Summa ilaihi maza yurja'un, sannan gare shi ne zai koma.
yurja'un,
Zai kashe shi, ya sa shi kabari, sannan kuma ya tayar da shi gobe ne gobe kiyama. Saboda haka matacce shine wanda ya kasance bai bi Allah ba. Rayayye shine wanda yake menene? Bin Allah. A cikin bin Allah akwai rayuwar zuciya, a cikin bin Allah akwai rayuwar hankali, a cikin bin Allah akwai nutsuwar zuciya. An gane ko? A cikin bin Allah akwai zaman lafiya da kanka. An gane ko? Na farko za ka samu itmi'inan, nutsuwa, ba firgitacce ne ba kai. An gane ko? Wannan ga wanda ya bi Allah madaukakin sarki. Saboda haka bin Allah shine ke. Amma dukkan mutumin da bai bin Allah, ko me ya samu a duniyar shi, ba za ka same shi bai da nutsuwa, bai da nutsuwa, bai da hankalin ba cikakke ba, al'amura a wawwatse. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat ad-dunya hammu jama'a Allahu shamlahu. Wanda ya kasance duniya ita ce gurin shi, a man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu shamlahu. Wanda ya kasance duniya ita ce gurin shi, Allah zai ciccira mishi bukatun shi. Komi ka gan shi su ne can, su ne wagga harka ta fara bata kare ba su koma can, wagga harka abin ya musu yawa. An gane ko? Abin ya zama bawan duniya kenan. An gane ko?
Wala ta'tihi dunya illa ma kutiba lahu. Kuma duniya bai duk yadda yake gwagwarmaya da duniya, yana bugawa, ya buga Libi, ya buga na, yana kokowa ya raha ma kanshi asiri ko, to bai isa bai huce abin da aka rubuta mashi. Bai huce haka. Abin nan da a duk ƙoƙarin da kake gani mutum yana bai huce abin da mi Allah ya rubuta mashi. Wani zabare zabare shi yasa al'amari samu da rashin samu ka mai da shigawa Ga Allah madaukin sarki.
Allah.
Abin da ya baka bakin gwalgwado ka sa albarka shine kawai, amma baka huce rabanka. Kuma abin da Allah ya ce naka ne, wallahi tallahi ba wanda ya sai taɓa shi. Abin da Allah ya ce ba naka ba ne, ko babu wanda ya isa ne ya kawo maka shi. Shi yasa arrizqu hannun Allah yake, arziki hannun Allah, shine mai ciyarwa. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shine mai ciyarwa, shi ba a ciyar da shi. An gane ko? Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Allah ya ce babu wani abu da ka sani a duniya, min shay, wani abu, Allah ya ce mu ne muke da mangazojin shi ashe mun tara shi. Ba mu ce ba mu buɗe wannan mangaza mu san ko wannan abun namu wanda ake so sai mun ga lokacin menene qadarin ma'lum, ai waqtul haja. Shine sa suka cewa Musa summa ji'ta ala qadarin ya Musa, ai waqtul haja. An gane ko? Ka zo lokacin buƙata. To so da kaga Allah bai baka abu ba, to buƙatar shi ce lokacin bai yi ba. Amma da Adam ya jahilci Allah, duk abin da kaga bai zo maka ba, to lokacin shi ne menene bai yi ba, buƙatar ba lokacin ta ba ne. Daga lokacin yayi, Allah da kanshi zai ɗauka yami ya baka abu. Wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Sai sanannen lokaci wanda muka san ana buƙata lokacin nan ne muke. Za ka cikin zahi, za ka ga an tashi akwai zahi zahi, wallahi a cikin zahi nan mai tsanani, kakin ajima kaɗan sai ga Allah ya yi ruwa. Kaga wannan shine qadarin ma'lum. Ina fata an gane. Duk abin da kaga Allah bai kawo maka shi ba, in arme ne kake nema kaga bai zo ba yanzu, to lokacin shi ne. Allah ya san lokacin da ya dacewa da shi. An gane ko? Saboda jinkirin shi ba matsala ba ne. Komi akwai lokaci da Allah ya mishi komi, wa kullu shay'in indahu li ajalin musamma. Komi yana da iyaka. Amma ɗan adam sai gani ya ta hasala, ya ta kumbura, ya ta ɓata rai, saboda ya jahilci menene ake ci ma Allah, ya jahilci menene Allah. Shi a ganin shi ɗan adam shi ke tafiyar da rayuwar shi, ilimin shi shi ke tafiyar da rayuwar shi. Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan ilimi na ne, karatunmu ne, sai man bak, sai man breve, sai man wane ne. Bak da breve ba su iya ƙara maka komai a rayuwarka. Kakin ka yi bak, ka yi breve, Ubangiji ya rubuta menene arzikinka a cikin cikin ma'aifiyarka. Bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. An gane ko? Kullum fi kitabin mubin. Duka yana cikin littafi a rubuce. To amma sai ga ɗan adam sai ya riga ɗaukan al'amura yana danganta ma kanshi shi ke tafiyar da al'amuran shi, ko kuma ya riga ɗauka su wane in babu wane. Wannan duka hanyoyi ne na shirka da Allah. Al'amri kull ilayhi yurja'u al'amru kullu, ilayhi yarji'u al'amru kullu. Al'amari duka ga Allah ke koma. La shine ma'anan la haula, babu dubara, wala quwwata, babu ƙarhi, illa maza, illa billah. Shine kawai wannan shine haza huwa al-iman, haza huwa al-islam, haza huwa ad-din. Shine addini. Lokacin sallama ma Allah a cikin al'amuranka, baka da dubara. Ma kana dogaro da jarinka, kana dogaro da ɗanka, wanga ɗan in yayi karatu shine zai kama mana durƙushi na ne. Yau da Allah ɗanka ke girma, kai ka mutu. To me aka yi kuma? Ko ba haka ba ne? Duk mutanenmu suna da irin wannan tunani. Sai wasu wani abu ya zo katange su da Allah, sai su danganta wani taimakon su ko rayuwarsu a gaba ga wani abu wanda ba Allah ba. Wannan kuskure ne, bai kamata mutum yana mai da Allah bayan bayan shi. Allah shine gabanka. Ina fata an gane. Shi yasa Allah yake cewa wal mauta, ay al mauta shine yani al kafir, yab'asuhumullah, Allah zai tada su, summa ilaihi yurja'un. Sai menene gaba?
وقالوا لولا نزل عليه آية.
Wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih. Haka ne ko?
نعم.
Laula nuzila ko laula unzila, duka yana zawa.
نزل.
Nuzila. Wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbih.
من
Qul inna Allaha qadirun ala an yunzila ayatan walakinna aktharahum la ya'lamun. Haka wannan kafiran Makka ne suke, wanda suke girman kai, Suka bujire, suka ki koyi da abin da Allah madaukakin sarki ya turo annabin shi da shi. Suka ce wa qalu, suka ce laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, dan mi ba a san kuma wata hujja daga wurin Allah wadda take gaskantar da abin da kake zo mana da shi? An gane ko? Dan mi kada anzalallahu ala rasulina al-ayat al-bayyinat allati min jumlatiha al-Qur'an. Allah kuma ya san ko ayoyi bayyananu, daga cikin ayoyi bayyananu menene? Al-Qur'ani. Qur'ani bai isa ba?
Ya isa.
Ya isa fi kulli shay. Ko miya an ce in kun isa ku kawo, fa'atu bi surati min misli ko wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Shi kadai bai isa ba?
Ya isa.
Ya isa. Amma kuma sai ga suna neman wani bayani wanda yake ba haka ba. Kenan daman ba ayar bace suke nema, ha, ba hujja bace suke nema. Ina fata an gane.
Na'am.
Wa qalu laula nuzila alaihi ayatun min rabbi, suka ce me yasa Allah bai a sauko mishi wata hujja daga wurin Ubangiji? Qul inna Allah, ka ce musu, qadirun, Allah Ubangiji madaukakin sarki mai iko ne, ala an yunazzila ayatan, yana da iko ya sauko aya, yana iya iko ya sauko ta, ba mai sa shi ba mai hana shi. An gane ko? Sannan Allah in kaga ya sauko aya, akwai hikimar da ta sa ya sauko aya, ba banza ba ne. In kaga bai sauko ayar ba, shi ma akwai menene? Akwai hikimar da ta sa bai mi ba ya sauko wannan ayar. Ku ne kafirai wanda ba ku da wayo, ba ku da ganewa, kun ɗauki al'amarin Allah kamar kara zuba ne kawai, haka ne yake tahowa. La, al'amarin Allah kowanne ya san inda yake ɗora shi. An gane ko? Ya san inda yake ɗora shi. Ba irin al'amari al'amari ne da ke cike da hikima da ƙware. Al'amarin Allah al'amari ne da ke cike da hikima da ƙwarewa. Yana cike da hikima kuma yana cike da ƙwarewa. Saboda shi al'amarin shi tabbatacce ne, wanda duk wanda ya ga an yi shi ya san da wani al'amari lalle Ubangiji ne yi shi. Ba al'amari ba ne irin na mutane wanda zaka ɗora yau katanga ka ce gobe a rushe, gobe a sake, ko ba haka ba ne? Na Allah ba haka ba ne. Idan kaga Allah ya san ko aya, akwai hujja. In kaga bai san ko ba, akwai dalili, akwai hikima. An gane ko? To wannan shine Allah madaukakin sarki yake ce musu, yake cewa walakinna aksarahum la ya'lamun. Da yawa dai ba su sani ba. Ubangiji Allah yake cewa wa ma min dabbatin fil ard wala min dabbatin. Adabba, wasu malamai suka ce kullama yadubbu fil ard, dukkan abin da yake yawo a cikin ƙasa ana kiran shi menene? Dabba. An gane ko? Ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wannan aya tana nuna addabba huna da wurin ai kullama yadubbu ani fil ard, duk abin da yake taka ƙasa ana ce mishi menene? Dabba. Mutum ya shiga, dabba ta shiga, kowa da kowa ya shiga. An gane ko? A dabba kuma suka ce a dabba sai wanda sabanin wanda ba mutane ba. Ina fata an gane. Lakin ma'ana wadda take kasance shamila ita ce addabba kullama yadubu alal ard, duk abin da yake yawo a cikin ƙasa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa na ma min dabbatin fil ard, babu wata addabba wadda take zagayawa a cikin ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko wani tsuntsu wanda yake tashi da fuka-fukan shi. An gane ko? Wani tsuntsu shine at-ta'ir, shine wanda yake ala al-ard tasta'milu at-tayran li ghayri at-ta'ir tayr, ka qawlihim ay asra wa in itadala jasad at-ta'ir bayna janahayn yu'inuhu ala at-tayran ma'a adam al-i'tidal yamilu fa'alamna subhanallah anna at-tayran bil janahayn. Wannan yana nuna mana akan cewa lalle tsuntsu yana daidai, wannan yana taimaka fukafukan shi suna daidai, suna taimaka mishi akan tashi. Idan kuma suka karkace, to kuma wannan shi ma yana sa ya dan karkata. Ina fata an gane. To shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa wala ta'irun wa ma min dabbatin min ad-dawab allati tadubbu ay fi ayyi makanin min amkinati al-ard, babu wata dabba wadda take yawo daga cikin hanyoyi na tahiya a ƙasa. Wala ta'irin yatiru ay fi ayyi nahiyatin min nawahi, babu wani tsuntsu daga ko ina inda yake tasowa ya tayi wani wuri. Illa umamun amsalukum ay jama'atun mislukum khalaqahumullahu kama khalaqakum. Su ma mutane ne kamar ku, Allah ya halicce su kamar yadda ya halicce ku. Illa umamun amsalukum, mutane ne kamar ku. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya kashe wa'ancan aka rasa su, haka kuma dai menene kashe ku zai kuma ya tada ku. An gane ko? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya halaka wa'ance na kuma dai haka ne, illa umamun amsalukum. Wa'ancin su ma ba ku yi su da komai ba, ba su yi ku da komai ba. In kafircin iri ɗaya ne kuka yi, Allah Ubangiji madaukakin sarki In ya tashi sai ya turo muku azaba iri ɗaya zai halaka ku. An gane ko? Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa illa umamun amsalukum, ai warzaqahum kama razaqakum, Allah ya arzuta su kamar yadda ya arzuta ku. Dakhilatun tahta ilmihi, suna ƙarƙashin sanin Allah, wa taqdirihi, da ikon shi, wa ihatatihi, da kewaye shi, bi kulli shay. Suka ce illa umamun amsalukum, suka ce amsalina fi zikrillahi wa dilalati alayhi, suna kamar mu wanda suke ambatan Allah sannan da abubuwan da suka kasance su. Qila amsalina ai fi kaunihim mahshurin, illa su mata da su zai. An gane ko? Ma'ana yadda Allah Ubangiji ya kashe wancan ya tada su, kuma dai haka za a kashe ku a yi a tada ku. Shi wannan shine amsa illa umamun amsalakum, yadda za a tada ku su ma haka za a tada ku. An gane ko? Shine yake faɗa haka. Wa an Abi Hurairah qala Sufyan bin Uyayna ai ma min sinfin min ad-dawab wa tir illa fi an-nas shibhu min. Abu Hurairah yake cewa babu wani mutum daga cikin mutane, an gane ko, sai dai a cikin daga cikin dabbobi haka, sai dai akwai daga cikin mutane wanda yake menene, wanda yake kama da shi. Dan Allah ɗauki Qur'ani nan mai dashi. A to riƙe shi. Babu wani tsuntsu daga cikin tsuntsaye ko wani mutum, ai ma min sinfin min ad-dawab, babu wani nau'i daga cikin dabbobi wa tayr illa fi an-nas shibuhun min, sai dai a cikin mutane akwai mai kama da shi. Za ka kalli mutum ka gan shi wani kaman kaza, ga yadda Abu Hurairah ya faɗo ga magana. Ina fata an gane. Ma'ana kenan tsuntsaye kama suke da mutane. Ina fata an gane. Sai an samu mai kama da mutane. Kuma haka ne jirgi wannan wanda ya fara yin jirgi a duniya mai kwaikwaya? Tsuntsu ne ya kwaikwaya. Ko ba haka ba ne? Duk halittu da ake yi da ake kwaikwayo mene ne? Kwaikwayon tsuntsaye ne ake. So wannan shi jirgin da karo in ka kalli wannan masara abin nan mai Masari, ko ba haka ba ne? Yana duka za ka gani ilimi ne yake amfani. Allah yana kawo mana aya ce ga ta nan muke amfanuwa da ita, ko ba haka ba ne? Sai dai kai in ka mai da rayuwa ka kawai cin tuwa ita kwana ne baka gane komi. An gane ko? Amma duk wanda ke bincike zai gane abubuwa da dama a cikin rayuwarka. Shine fi kaunihim mahshurin. Qala, wannan magana ce ta Abu Hurairah, fa minhum man ya'du kal asadi, akwai wanda yake kaman zaki, wa minhum man yashrah kal khinzir, a'udhu billah, wa minhum man ya'wi kal kalb, akwai wanda yake kara kaman kare, akwai wanda yake ɗaukar siffar shakki, akwai wanda yake ɗaukar siffar kare, akwai haka nan ne ko mutane. Allah ka kiyaye.
Amin.
Yake cewa haka yake faɗa, yake cewa wa minhum man yazhab kat tawus, yani tawus yadda yake kara haka zake faɗa. Misalakum ai fi anna laha asma' tu'raf biha. Wa qala Zujaj, da yake cewa amsalakum ai anna laha asma' tu'raf biha, suna da sunaye wanda aka san da su. Wannan maganganu ne da yawa na malamai wanda yake magana akan mi illa umamun amsalakum ma farratna fil kitabi min shay. Ubangiji Allah yake cewa ma farratna ai ma aghfalna anhu wala dayya'na fihi min shay, babu wani abu wanda muka baro mu rubuta ba cikin littafin. Wani littafi ne wannan? Lauhul Mahfuz. Ma'ana cikin littafi wannan Lauhul Mahfuz, Allah ya ce ba abin da muka bari. Wallahi duniya ga babu abin da zai faru, hatta tsuntsuwan ga bai sai tashi ba sai dai a cikin Lauhul Mahfuz a ina an rubuta shi. Duniya ta Allah ce, ba abin da zai faru sai abin da Allah ya rubuta. Dan wani kai tada maka hankali, dan kaga wani abu ya faru ko wani abu ba shine bai faru da shi, Ubangiji ne abin da Allah ya rubuta shine ke faruwa, wanda Allah bai rubuta ba shine faru. Nijar ce ga ta nan ko an yi wani kudeta, ai waga kudeta Allah ya rubuta tun da aka yi duniya, tun kakin a yi halicci sama da ƙasa ba, Allah ya sa alƙalami ya yi ya rubuta, wa sai hana shi?
Babu.
Babu wanda ya sai hana shi. Duk abin da kage, abin da bai Allah bai rubuta shi ba cikin Lauhul Mahfuz bai faruwa, saboda duniya ta wace ce?
Tashi ce.
Tashi ce. Awwalu ma khalaqa Allah alqalam, farkon abin da Allah ya halitta bik ne. Bayan Allah ya halicci bik ko al'arshi ba ai. Allah ya ce mishi ne uktub, rubuta. Yace ya Allah me zan rubuta? Yace Allah ya ce mishi rubuta tun daga halitta ka yanzu har ƙarshen duniya abin da zai faru a duniya. Ka diba faɗin ilimin Allah, faɗin ilimin Allah. Amma za ga mutum yana ɓoye ɓoye, yana wani, yana ma Allah wani loko loko ko yana wani dubara. Shi yasa Allah ya ce walakin almunafiqina la yafqahun. Yani su munafikai ba su fahimta. Yace walakin almunafiqina la ya'lamun, ba su gane, saboda suna ma Allah mu'amala irin ta dan adam, yanda suke yaudarar dan adam haka suke gaisu su yaudarwa Su yaudarar Ubangiji.
Allah.
Ɗan adam sai mai da ka baka ganewa. Ɗan adam sai mai da ka menene kai baka da fahimta. Ɗan adam sai nuna maka kai baka da inci. Shi shine mai inci. Shine mai kaza. An gane ko? Shi in ka taɓa ɗan adam ya nuna maka shi wani abu ne, kai ba wani abu ne. Wannan halin ɗan adam ne haka. An gane ko? Shi yasa ka nutsu a rayuwarka kai musulmi. Abinda Allah bai rubuta ba a wannan duniya bai faruwa. Abinda Allah kuma ya rubuta shi ba wanda ya sai hana shi. Shi yasa Allah yake cewa likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Wani abu baka same shi ba, kakkai bakin ciki. In kuma abin ka same shi, kakkai alfahari. Mu dama irin arziki ne, mu dama irin kuɗi ne, mu kaza mu kaza ne. Allah ba ya san haka. Babu mutumin da zai fito zai ma Allah alfahari ce su sun cancanta da abu. Wannan ƙarya ce. Wannan manzo Allah ya hana wannan abubuwa. Ba mutumin da ya isa ya fito ya ce shi ya cancanta da mi da abu. La, wannan shishigi ne, to yana daga cikin ƙetare iyaka da ake ma Allah. Ka ce kai ku kun cancanta da abu wanda shi ban cancanta ba. La, ai kuɗi mu dama irin arziki ne, mu dama irin mu ba a san talauci ba, gidanmu gidan arziki ne. Wannan kaga wannan cikin jinin ku ne, ko ba haka ba ne? Allah me yake faɗa? Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum Yukhlaqun.
يخلقون.
Ko kuma inda Allah yake cewa menene a cikin suratul Nahl, inda Allah muke ce shi ke cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun, thumma idza kashafa ad-durru ankum idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. Allah ya ce wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Duk abin da kaga me ni'ima, duk abin da zai saka surur da farah, murna da jin daɗi, wannan abu ko mene ne, ko ruwan sanyi ne, ko gaisuwa ce, ko wani yabo ne mai daɗi aka gani ya zo daga wani mutum, to daga Allah ne. Allah ce duk abin da zai sa kai murna an kaga ya zo daga wane ne?
Allah.
Daga Allah ne. Summa iza massakum dur, sannan in wani abu ya same ku marar daɗi, fa ilaihi taj'arun, gare shi kuke komawa. Ma'ana ɗan adam duk lokacin da ya ji wani abu wanda ya yi ƙarfin shi, gawa yake komawa?
Allah.
Saboda ya san Allah shine zai mishi maganin shi ko. To zaka ga matsalar ɗan adam, halin ɗan adam. Summa iza kashafa ad-durra ankum, sannan idan Allah ya kore maka talaucin nan da wannan matsalar nan, iza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai su ce a ai wani shi ya taimake ni, wani kaza ne mini kaza, akwai dan uwana zan kadan mamata ne, mai kuɗi ne, shine fidda ni cikin kaza. Ƙarya kake, Allah ne fidda ka. An gane ko? Allah ne fidda ka. Dan uwanka bai sai maka komi ba, kadan mamaka bai sai maka komi ba, kadan ma'aifiyarka bai sai maka komi ba. Ubangiji Allah shi ke sawa, shi ke fiddawa. Komi kaga mutum ya maka, ba shi za ka gode ma ba, za ka gode ma Allah za ka gode ma.
Allah.
Shi ne mai yi, shi ne mai wanda bai isa a sa shi ba. Sannan kuma in ya tashi ba wanda ya isa ya ce mishi dan me yasa. Ba duk wani mutum da kake gani a duniya baya da izini ya yi maka abin da Allah bai rubuta shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa'alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay lam yanfa'uka illa bimaza bi shay'in qad katabahu Allah lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka, mutane su ga musu ce a dukan ku ba ku san shi. Haka suke. Manzo Allah ba haka aka hada kai gari guda duka su ce ba san shi, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To rishin kamnar da bisma annabi ba ta amfane shi, ta su wa shi annabi ta amfane shi rishin kamnar, saboda Allah ya ɗaukake shi, ya ɗaukaka shi. To su kuma riba me suka samu?
Babu.
Abinda ba su sosai da Allah ya yi.
Tabbata.
Fa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu. Allah ce muna so mu yi ni'ima ga waɗanda aka rena. Ko ba ka wa isa haka mutum ya kaskantacce a ɗaukaka shi, waki iya wannan abu?
Sai Allah.
Sai Allah. Kai ba kowa ba, Allah ya ɗaukaka ka. Wa iya wannan abu? Kana mai gadi, kana tsare mutum daga ba, kuma ka zama to kai ake tsarewa. Ko ba haka ba ne? Wa iya wannan abubuwa?
Allah.
Sai Allah madauke sarki. To wannan shine nikima. Wazkuru ni'matallahi alaikum. Wannan ita ce ni'ima Allah a gare ku. In Allah bai ga dama wannan abin da ka sa kanka hatsari ne. Allah ne ya fidda ka.
Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama wa liyubliyal mu'minina minhu bala'an hasana inna Allah sami'un alim. An gane ko? Shi yasa Allah madauki sai ke ce to summa iza massakum dur, idan wata matsala ta same ku, iza fariqun minkum bi rabbihim, sai daga wata matsala ta zo, a tai akwai boka kasuwa awaki, akwai wani sabon boka da ya fito daga Najeriya, akwai wani boka kai wannan a Kamaru ma shi kaɗai ne babu kamar shi, akwai wani boka da ya fito daga Yamai, a kai mutanen can wuri yaji gare su, har boka mai yaji. Ka gani shi wannan boka bai da rayuwarka, bai da cinka, bai da shanka, bai suturarka, bai ma san ka ba, kuma in ka zo wurin shi kuɗi zaka ba shi, ko ba kuɗi zaka ba shi? In yana da wani abu mai ƙoƙari shi yayi kuɗin ya baka, shi ya yi ka buƙata yanda Allah ya fura su da kansu mabukata ne. Allah ya ce ma yakhluquna min qitmir, ba su da daidai halittar tsagar dabino. Ulaika allazina yad'un yabtaguna ila rabbihim al-wasila ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Wa'annan wanda kuke kira su da kansu suna neman hanyar da Allah zai yarda da su. To ya ne haka? To ta ya za ga mutum kai ka zo kana sunkuya ma wani mutum, kana duka ma wani mutum, kana neman ceton wani mutum, abin da Allah baka sani ba ya yake? A mutumin nan kai bai rubuta komai a rayuwar shi, amma Allah ya rubuta komai na rayuwarka, amma kai sai ka bar Allah ka kama wani mutum can da. Allah ya ce summa iza kashafa ad-durr ankum, idan Allah ya shahi iza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, Allah ya ce liyakfuru bima atainahum. Idan Allah ya maka ni'ima sai ka ɗauki wannan ni'ima ka tai ka danganta ta da wani wanda ba Allah ba, ka kafirce ma ni'ima Allah. Ba kafirci ba ne wanda ka fita cikin addini, kamar yanzu ka ce kai gaskiya wanga hadari ya mana ruwa da yawa. Hadari yake ruwa, wa yake ruwa?
Allah.
Allah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake cewa mutirna mutirna bi maza bi nau'i kaza, ko kuma ya ce in kaga tauraro kaza ta fito ruwa ne za a yi, in kaga wata kaza ai kaza, wannan duka mene ne? Hanyoyi ne na shirka da Allah madaukakin sarki. Ko ka ce dan Allah dan kai, dan wane dan wane, in ba dan wane ba da wane, in ba dan Allah ba da wane, duk wannan ba a faɗin shi. Allah kawai shi kaɗai ne, Allah ba a haɗa shi da kowa. Qul huwallahu Allahu samad, lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan Wannan shine kawai.
ahad, ولم يولد ahad.
Allah ce so idza fariqun min liyakfuru bima atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Allah ya ce sannan wani hali da suke ɗauka mutane, abin da muka ba su wani su danganta shi a gare mu, sai su ɗauki wannan abin da muka ba su su danganta su ga wanda ne ba su suka ba su shi. Wa baka lahiya, Wa baka rai, wa baka ilimi, wa baka tsari, Wa ke tsare da kai?
Allah. Allah.
Munan ƙasar wa ke tsare da mu?
Allah.
Sojawa ko kuma Allah?
Allah.
Allah ke tsare da mu, ko ba haka ba ne? Lakin sababi su ne dai, amma Allah shine gaba. Aka ce wa ke tsare da kai, zaka ce Allah.
Allah.
Qul man yakla'ukum bil-laili
والنهار من الرحمن.
Allah ne ubangiji mai ɗauke su, ko ba haka ba ne? Saboda haka kenan wannan shine wannan tauhidi, wannan abu shine tauhidi. A cikin motsi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da ka sani yana kuma ga Allah. Amma da zaran kana tunani da ƙarhinka ko da wani kuɗinka ko da wani iliminka ko da wani diplom kinka ko da wani wane ne da wane ne ka, kana da birebe, shi Allah ya rubuta arzikinka tun kafin ka san ka yi bireben ma, ko ba haka ba ne? Da bireben da kai wane ne aka gai kai aka fara yi, ko ba haka ba ne? Kai baka ma san bireben ka same shi ko baka same shi. To mutanen mai yadda suka dogara da lakwal, kaga wannan sun kai ta wani abu gani ake in baka yi lakwal ba kai ba ka zama komi ba. Duk wanda bai karatun boko ba gani suke mene ne ya yi asarar rayuwar shi, zai iya zama komi. Wannan yana daga cikin abin da ya mai da mutanen Afirka baya. Kuma shi wanda ya yi boko ya raina duk wanda bai yi ba. Fasa'a ba cikin 'yan boko take ba. Fasa'a da ilimi ba cikin boko kaɗai yake ba, ba cikin 'yan boko yake ba. Saboda haka akwai ilimin mukan da dama ɗan boko sai dai ya bi ba dai a bi shi ba. Su da yawa ɗan boko zai ga wani mutum wani ma'aikaci ya rena shi. Kuma yanzu zamani ake ka tai kayi karatun theory, wa ga masu gyara shekara 20 shekara 30 practice ce suke. Kayo theory kinka suka baka ka haɗa wani motar baka iyawa, sai da kai ta kama kama, ko ba haka ba ne?
To ilimi nawa nawa suke gasa, amma yanzu gani ake wani rishin wayewa da muke da shi. Shi yasa kaga hatta gwamnatocinmu, inda a ce sun kula da makarantayya na addini, an gane ko, da za su rage ma al'umma zaman banza da lalacewar yara. Sai kawai ita gwamnati mai ta kula da shi kawai bidishekinta, kuɗinta da kulawarta da lakirkinta, ina ne ke tsaya? Alakwal ne kawai. Makaranta ku iya da kanku, ku sa ma kanku wuta, ku sa ma kanku ruwa, ko ba haka ba ne? To wannan dukan su ilimi ne. Ya kamata a ce gwamnati ita ma ta yi ta shiga cikin harkar makarantayya. Idan ta shiga cikin harkar makarantayya, gyara makarantayya za ta yi, ta ɗauko malami wanda ya cancanta. Yanzu makarantai duka da ake, malaman da yawa ba su cancanta ba, ƴan kama kama ne, da yawa suna nan ba su cancanta. Abin kana ga sai ƙara mai da shi neman kuɗi ma ne ake, ba ilimin ba ne ake, neman kuɗi ne ake. An sai da neman shirgilan ne ake nema kawai, shirgilan ne ake nema kawai. Da yawa, ban ce ba duka, mafi yawan su. Irin wannan na da malami ya zauna yana gwagwarmaya da ɗalibi, sai ya ga ya fiddo ɗalibi na ƙwarai, ba ana yabo. Yanzu kuɗinka ne kawai, duk iliminka in baka kawo ayin zubar saman kin nan koro ka zasu, ko ba haka ba ne? Ba ruwan sun kana so ka je tasha. Da kuma malaman da kishi suke su ga yaro ya lalace, zai ɗauko malam ya kawo yaro gidan shi ya aje shi, ya riƙa bashi ci, ya riƙa bashi, ya riƙa mishi komai, sai yaron ya yi har addu'a yake mishi, yana bashi rubutu yana sha, ko ba haka ba ne? Sai yaron ya gyara. Na yanzu ha yawan ka lalace na ruwan malam da kai. Kaga shine bambancin da da mi da yanzu. Bambanci mene ne? Da tausayin da suke da shi na da na yanzu ba su da shi. To gwamnati ya kamata a ce ta shiga cikin, tunda makarantayya yawa suke, barin makarantayya na musulunci, kowa ya gina makarantar shi yadda ya ga dama, ya kawo malamin da ya ga dama ya sa, ya kawo irin ra'ayin da ya ga dama ya sa a makaranta. Wallahi zuwa gaba ta nan ne wata fitina za ta kullo musu. Dole ne su sa ido a wannan wurare. A ce kowa ya yi abin da ya ga dama, babu wani statut particulier na makaranta wanda ya kamata a aje, wanda ya kamata kowane mai karatu ya yi suivre da critère wanda ya kamata makaranta in za ka yi ta gashi nan. To in gwamnati tana ga ba komai ba ne, yadda adda koyar rikitattun mutanen ga masu karantarwa a cikin karatu na addini, to wallahi wani zai zo ya kawo wani mummunan abubuwan shi. Kaga yan Ahmadiyya sai su zo su yi su gina makarantarsu, yan Shi'a su gina makarantarsu, yan Izala su gina makarantarsu. Wanda cicire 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 ciciren ya kake ganin shi zai ka alheri? Bai ka alheri, bai ka alheri. To saboda gwamnati duk al'amuran addini tana mai da shi baya baya, ita ce take ba ta son tashin hankali. Shi kuma in ba a gyara ba addini, nan ne tashin hankali yake bullawa. Adawa da kake gani a makwabtanmu, bayan Allah, Allah ya yi musu.
Amin.
Ai adawa ce ta addini ta yi ƙarfi, ita ta haifo adawar siyasa. Shi yasa kaga duk in za a yi zaɓe a Najeriya, mene ne malamai su ake so a sa gaba, kowa ya jawo mutanen shi ta ɓangaren aƙida su ko dan yayi wanga aƙidar mu cewa ka bi shi. Ai shine yasa wani tsohon, Allah ya ba musulmai gafara, tsofan nan ya ce yake cewa daga zaɓi na Izala gari sako da yake kai ma 'yan tariƙa.
Amin.
Ma'ana ya ce 'yan tariƙa kan ku yi mi, kan ku zaɓe ina 'yan Izala.
Uku Yan Izala.
To ka gani da ja harkar siyasa ta shigo, harkar siyasa ta shigo, ta rabu mi, ta rabu addini. Walla malami ina ruwanka ka ce a zaɓuwa ne ko ka zaɓuwa ne ko za a ne. Shi yasa matsalar Nigeria matsala ce ta adawa ta addini da tahara, an gane ko? Sai kuma 'yan siyasa suka samu dama, kowa yake jan nashi. Yanzu uwa uba ma barantana wagga ta yanzu wanda an samu malami yayi ya shiga, tun yanzu ta hara baka, ta hara ba da kura, kan mai zagi, kan mai kaza, kan mai kaza, kan mai kaza, an gane ko? Saboda ba wai son shi ne ba su ba, adawa ce, adawa ce da hasada, an gane ko? Tunda yanzu duk wanda suka saba aqida ba zai so shi ba, ba zai jiha mishi ba, ko ba haka ba ne? Gwamnati ya jiha ma Krista a wurin shi da ya jiha ma na fata mu. Ka gani wannan ina ci gaba?
Babu.
Babu ci gaba, babu ci gaba. To wannan abubuwa duka mutane shine yake cikin mutane. Mutum kana tare da shi alheri zai zo, ya yi son wani can wanda ba irin shi ba, kai irin shi ne, an gane ko? Da alheri sai kika wani can yake so. Wannan shi ne. To haka ka makaranta na addini wannan barkatai yanzu kowa buɗe sai yake, kowa buɗe sai yake. Wannan ya kamata a ce hawa ta formation ma ya kamata a ce akwai wani niveau na har da na alkur'ani Da wani abu wanda ya kamata a bi, an gane ko, wurin malami ya koya ma yara. Yaro zaka gani yaro gashi nan ne, shi yasa zaka gani makarantar mu gasu nan. Sai ka ji an ce ustaz ya ma ɗaliba menene, ya mata juna biyu, ko ba haka ba ne? Almajiri shi ce. A wurin koyo Qur'ani yana faruwa haka.
No.
Subhanallah bihamdi, da ka taba ji ido, da ba ka taba jin malamin makaranta ba. Ni a tarihi ban taba jin wannan abu, ko kai ka taba ji? A tarihin musulunci malamin makaranta aikata irin wagga asha. Ni da ban taba jin shi ba. Shekarun mu duka su ba su ci ai 40 ne da wani abu. An gane ko? Amma wallahi ni ban taba jin shi ba. Malami na musulunci ya afkata. Amma na yanzu ha? A? Eh. Wata malam. To ka auzu billahi minash shaitan. To kaga wannan za Allah yake cewa la ya'khuzanna aw la ta'khuzanna ummati ma akhadha al-qurun shibran bi shibr wa zira wa zira hatta law dakhalu Hijr dubbin la dakhaltumuh. Qalu al-yahud wan nasara qala faman illa ulaik. Yace al'umma ta za ta riga ɗaukar halaye halaye na al-qurun qurun wanda suka wuce da cycle passé, halayen su mugaye za a riga ɗauka. Yace shibrin bi shibr, zira da zira, daidai bi daidai. Ko ina za mu, manzo Allah ta ruwa in cikin su an samu wanda ya nemi uwar shi a cikin wancan al'umma, to a cikin al'umma sai an nemi wanda ya kwanta da mahaifiyar shi. Ya Allah, saboda tsananin kwaikwayon Yahuda da Nasaru. To wannan kaga wannan abu ne sai mu ce irin wanga hali na lalacewa ɗiya mace a cikin makaranta game da malamin ta hali ne wanda sawo mana shi ne aka yi ba cikin mu bai yake. Saboda waɗanda suka gabace mu ba a san shi, kuma muharin shi daga lakwal ne fito. Muharin shi daga can ne fito. Abun har ya haifa kuma ya laƙa gawa ga yara, ko ba haka ba ne? Ita kuma lakwal daga ina ta ɗauko? Daga administrative, ma'aikata biro biro, daga nan ake fara. Tana zaune cikin biro, an kama ta mutane, ha, ta sha turare, ta sha rouge à lèvres, tana kamshi, an ajiye mata da bic ta haka tana kai kuma kana zaune kana haka da takardu gabanka, madan MP de kafela ta tashi ta da Allah, wata irin fitina ce wannan. Kaga wannan fitina ce ko ba fitina ba ce?
Fitina ce.
Fitina ce. Kuma me ka haka? San duniya. San duniya. San kuɗi. Wata mace wallahi da take fita tana aiki, mijinta yana da komi da komi. Kawai jaraba ce. Ko ba haka ba ne? Jaraba ce kawai, musiba ce. Su fitan nan su yawata shine ke burge su. Wannan kuma ba tsarin addini ba. Matan musulunci, matar da a musulunce rana ma za ta fito ba ta ganin matan musulunci, amma yau ga sunan mata su ne a cikin menene? A cikin titi, a cikin kasuwa, a cikin ba duk su suke tallan carte Airtel, carte Orange, carte wane ne. Da mace musulma rana ma ba in ta fito ba ta ganin ta. Tsananin ana suna koyi. Yanzu ba duk inda kuka zauna mata sai sun zo, hatta masallaci muna zaune sun shigo. Tsananin fitina. Ko ba haka ba ne? Wannan ba mu iya gyara komi, ba mu iya hana komi, sai abin da Allah ya ga dama da ƙasar shi da duniyar shi. Amma dan dai shi musulmi ya san duniyar shi ya ne take tafiya, ya ɗauki mataki, ba abin burgiya ba ne.
Mata su suke cika titi su hana mutane.
Haka su ne duk shi ne sa muka ce Ibn Rajab al-Hanbali ta yi haɗuwan maza da mata a wurin ibada, ya ce bid'a ne. Bid'a ne. Haɗuwan maza da mata wurin ibada bid'a ne. Ya kamata a ce mace in ta zo wurin ibada kar ta ga namiji. Namiji shi ma kai ne, kai ganta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kalkashin wannan hadisi wanda manzo Allah da yi idi, da ya idi da khutba ga maza, sai ya taka tahiyaye. Ma'ana yani yana nuna akan cewa kenan ba kusa da kusa ba suke. Muna in ka diba ka ji duk idi dukan mu ga wanga haka ba rawan da haka haka shi da mace. Sai da muka zo da ni tsere ne faɗa biya wa sai agaji, sai da muka bata da su, muka yi sa'an sa da su sosai, har yanzu ma ba su mun magana. Saboda menene? Na ce dole sai an sa menene a daidaita a nan. Diyawa diyawa sun gane na ni ta rigima da su, ko ba haka ba ne? To mutane ba addini ba ne suke gyarawa, kamar matsayinsu ne suke dibawa, Ko kuma wani abin su ne suke. Amma an addini ne za a yi, za a tsaya a diba abin da manzo Allah ya ce a faɗi, a faɗe shi. Wannan shine. To ta yaya za a yi a zo a ce idin musulmi, idin sunna, a ce wai mace ga mace ga namiji wuri guda? Ai suke daidai ne haka? Daidai ne haka nan? Ba daidai ba ne, fitina ce. Ko kuna zaune mata suna ta shigowa tana suna ta kallon ku, kuna kallon su, ba niqabi babu. Kenan wannan abin da yin haka, wallahi gara a ce su yi zaman su gidan su kasu. Wannan shine salama, shine. Amma da ka faɗi wannan wani a ce kai kaiwa ne, eh, mu ba kowa ba ne. Amma za ku gane wani abu ne, mu da Allah muke nema mu zama wani abu. Ni babu wani mutum wanda muke nema ya zama wani abu shi, wallahi babu shi. Wurin Allah muke so mu zama wani abu kawai. Saboda ka'ida ce wannan, gamuwar maza da mata a wurin ibada bid'a ne. Akwai wani wa'azi da ake musu falta, ka gare shi shi ma ko da daddare. Yau ka je ka leka kai ɗauka ka je ka gani. Saboda wata ranka sa shi hujja. Kai sai ka gani yadda ake. Dan Allah yanzu a nan mutum ya sa ya gane addini.
Kashi.
Ha? Kai yanzu mace ta taho daga kare ta zo nan kiyamul layl, ta yi kiyamul layl kare 4 ta dare, kuma ta koma ita kadai. Wata irin fitina ce wannan? Ha? An yi ta fiddo budurwoyi, suna ta fiddo ƴan mata su yi ta fitowa. Ƴan mata nawa ake kawowa ta zo masallaci? Uwayenta sun uban ya shigo ya kabarta, shi kenan sirrin sai ɗauke ta. Ya ta lura daidai lokacin minen sai ta dawo. Ta ga wannan duk fitintunu ne. In ba a ɗauki mataki akan abu ba, bai kamata ba a ma mutane shi. Wannan shine kawai. Amma in aka ɗauki mataki babu ne, babu ne sai a yi shi. Manzo Allah da ya yi da sallah, hadisi wannan da ya yi da sallah ga ran idi ne, kaga akwai buƙata ko takawa ya yi tahiya mai nisa sai da ya shi haurin mi Karkashin wannan hadisi Ibn Rajab shi da kanshi yake cewa to kaga nan al-ijtima'u an-nisa wa rijal fi makanin wahid fi lokacin ibada, ya ce wannan yana daga cikin bid'o'i.
mata.
Wannan bid'a, wannan shine salafiya ta gaske. An gane ko? Ba salafiya ta sarrai. Allah ka shirye mu.
Amin.
Haza kalam kasir, yani mun ɗauko suje bisa ɓangaren makarantar ya wannan ya kamata yani wata rana su yi development shi, su cika shi. Amma wajibi ne makarantar ya wa'an gana na musulunci a sa ido a cikin su. Wajibi ne a sa ido. Paske makarantar ya na lakwal an cika su sun yawa, kuma gwamnati abin har ya kai ya yi karhin ta ba. Ko ba haka ba ne? Ya hi karhin ta ko yana so ya hi karhin ta. Saboda abin ya yawa ne. Sai a hankali. Ubangiji Allah madaukakin sarki ke cewa menene aya ta gaba?
Thumma ila rabbihim yuhsharun.
Summa ila rabbihim yusharun. Sannan kuma wurin Allah Ubangiji madaukakin sarki za a tada ku.
Wallazina kazzabu bi ayatina
Wallazina wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukumun Fi zulumat.
fi dhulumat.
Ubangiji Allah madaukakin sarki ke cewa wa'anda suka ƙaryata ayoyinmu, Allah madaukakin sarki cewa wa'anda suka ƙaryata ayoyinmu ba su imani ba da su. An gane ko?
Na'am.
Daga cikin mutane ko kuma daga cikin aljannai, Allah ya ce summun, su sun zama kurame ne. An gane ko? A rihe suke, sannan sun kasance bukum be baye ne ake cewa da wasu ko ne? Haka nan ne ko?
Na'am.
Allah ya ce fi zulumat, sannan kuma suna cikin ne? Suna cikin duhu. Shi mutum musulmi shine yake cikin haske. An gane ko? Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu az-zam'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Aw kazulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi sahab. Duk mataki ne ba mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab, haza hawa hawa, duk mata duhu ne cikin duhu. An gane ko? Zulumatun ba'daha fawqa ba'd. Idza akhraja yadahu lam yakad, saboda tsananin duhu in ka fudu ya tsaka ma baka yi.
lam yakad
Allah ya ce wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran ma lahu maza Duk wanda Allah bai sa mishi ba haske, to haske mi zai haskaka shi?
min nur.
Bai da hutula. Musulunci hutula ce. An gane ko? Haske musulunci ne ne fitila ce. Shi kuma kafirci ne ne duhu ne. An gane ko? Shi yasa Allah yake cewa nurun ala nurun yahdi Allahu li nurihi man yasha. Haske ne bisa haske. Allah yana dora hasken shi ga wanda ya ga dama. Na rantsi da Allah, babu kyautar da za a maka a duniya yanzu irin abin da Allah ya maka shi. Duk wani mutum wanda zai baka wani abu a duniyar ga, wallahi tallahi yayi kaɗan ya kawo badilkin abin da Allah ya maka. Kai yau ko kai ne mafi talakan duniya a ƙarshe, bakka da riga, bakka da abinci, bakka da komai, abin da Allah ya maka Wallahi tallahi babu wanda ya sai maka shi. Ne maka ya fuddo ka daga cikin duhu, ya sanya ka cikin mi? Cikin haske. Haza wannan ka isa ka biya Allah, wannan ka isa ka biya Allah. Yau aka ce maka kafirai nawa suke so su musulunta, Allah bai so ba, ko ba haka ba ne?
Na'am.
Nawa suke so abin yana burge su, Allah ya kiya, bai raba. Kai ne kama Allah kawai ya ɗauke ka musulmi kawai shikenan. Wa sammakum maza musulmi, ya kire ku musulmai, suna mai daɗi, musulmi. Hazawa. To kaga wannan ba ƙaramin ni'ima, amma mutane biya ba su gano ga ni'ima ba ko ba ka gane haka sai da Allah kai ka garin Gwarawa inda babu musulunci, nan ne zaka gane eh ashe musulunci fa. Ko ga Nijar ke yau da kake gani yanzu, ka tashi ka tafi Ghana birni, in ka ga yadda mata suke, ka ce eh Nijar lalle akwai musulunci, saboda su can yadda suka ga dama suke. Taksi kana da kasuwa mace ita ba komai da ta bar ta yi ta hau saman kan kayan su bakin nan. Muna wannan abu akwai shi, akwai macen da za ta taso ta ce ta hau saman kan cinye a cikin taksi ko a daidaita ma ba su ɗaukan mata da maza a gaba, ko sai kangararrun a daidaita wanda yake shi bai da albarka, bai fahimta ba, an gane ko, shi ne za ka ga yana shiga takarda. Amma musulma a daidaita kamar irin su wancan, ka gane musulma a daidaita su ba su da ba ruwansu da wannan karɓa, ba haka ba ne?
Na'am.
Musulma a daidaita ne, Allah ya taimake su.
Amin.
To wannan shine. To amma in ka tafi ƙasashe wa'ancin saura, wallahi abin sai ka gane lalle rayuwar mu anan, sai ka in dai kana da tsantsani, wallahi sai ka kwammata ina ma ka yi mu ka dawo ƙasar mu duk talaucin da kake shi, saboda musuluncin naka bai yi. Gane ko? Bai yi. Kaga giya ga ta nan, mata ga su nan, kowa abin da ya ga dama yake, ko ba haka ba ne? To da Allah ba mu cikin ni'ima nan. A najasa iri iri, a zo dush fitsari, kana kallon namiji yana fitsari, kana kallon mace tana mai muna, in ka ga mace kana fitsari, kowa sai ya tsitsire mata albarka, ko ba haka ba ne? Kenan har yanzu akwai menene? Akwai alheri cikin mu, akwai alheri cikin mu. Ya kai malam mai wa'azi, kamar tsine ma al'ummar mu, ko ba haka ba ne? Al'ummar mu akwai alheri cikin ta, a daidaita ta, a mata seti, a mata seti, a sa ta gane kawai shine. Amma babu wata al'umma wadda take da alheri kamar Niger, Nigeria, wa'anda da ke ganin su, ka gan su wannan. Yanzu ka tai Kano, irin wannan shirme ba ka mace yariya da a hita da kwana biyu da mi da hijabin, ko ba haka ba ne? Wanga abubuwan da kaga ya shigo a Nigeria da ƙarhi ne aka sawo shi, turawa ne da suka raba da yan fina-finai, aka yi amfani da kuɗi, ana ta ba su kuɗi suka, amma wallahi tarbiyya su ba haka bace. Duk uwa mu daga can suka fito, mun gani ɗabi'a su ba haka bace. Mace za ka ganta da zane da ɗan kware ne da kuma ba ka gani su da kaya. Don ga abubuwa na saru ne suka sawo shi da ƙarhi, sai sun mun lalace, kamar yadda suke kawo mana abubuwa da ƙarhi alakwal suke sawa. Allah ka tsare.
Amin.
Ubangiji Allah madaukakin sarki haka yake cewa. Menene aya ta gaba?
Man yasha illahu yudlil.
Man yasha illahu yudlil, wanda Allah ya ga dama sai ya fadda shi. An gane ko?
Na'am.
Wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya ga dama kuma sai ya fara shi akan ni tafarki wanda ya kasance madaidaici.
Siratal
Shine sai kullun karkata ihdinas sirata Ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye mu akan tafarki madaidaici.
Al-mustaqim. Amin.
Kullun ka cikin sallah kana ihdinas sirata, ko da yake Fatiha a cikin sallar da yawa basu ma san ma'anarta ba, basu ma san ba me ta kumsa, basu san darajar ta ba. An gane ko? Sallar ana wasa da ita ƙwarai, wallahi ana wasa da sallah, wallahi addini ga da ke ganin shi ana wasa da al'amarin shi ƙwarai ƙwarai, sako sako ya yawa. Ana addini yana son mazaje, an gane su, kuma yana son kama jiki, an gane ko? Haza Allah dai shirye mu.
Amin.
Za mu tsaya daga nan insha Allah ta'ala. Wanda muka faɗa ne daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yahe mana. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa hudan wa Nura. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna.
Amin.